Ku tsaya ku saurari wannan bidiyon har ƙarshe, sa'an nan daga bisani ku zo ku yi alƙalanci tsakanin ɗan wasa Bellingham da kuma ɗan wasa Pedri, wani ɗan wasa ne ya fi ƙwarewa. Wannan ita ce maganar da ake ta taɗi, ake ta maimaita, wai shin tsakanin Bellingham da kuma ɗan wasa Pedri na Barcelona, wani ne ya fi ƙwarewa? Abu na farko da ya kamata ku sani cewa fa tsakanin ɗan wasa Bellingham da kuma ɗan wasa Pedri Gonzalez akwai bambanci yadda ma suke taka leda. Shi yasa ma har wasu daga cikin 'yan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke bayyana cewa fa shi ɗan wasa Bellingham kawai ya fi ɗan wasa Pedri ne a wajen ƙarfi da kuma wajen gwada ƙunji. Maganar gaskiya idan za a faɗi ta, ɗan wasa Pedri yana da ƙwarewa wajen experience wajen sarrafa ƙwallo a lokacin da yake 18, wajen ya ga yayi contribution wani abu kamar assist ko kuma ya bada taimako a zura ƙwallo. Kazalika shi ma ɗan wasa Jude Bellingham yana da wannan makamancin experience wajen haɗa ƙwallo da kuma iza passing mai matuƙar hatsari domin zura ƙwallo a raga. To gaba ɗaya cikin waɗannan 'yan wasan guda biyu babu wani ɗan wasan wanda za a bayyana cewa bai ƙware ba a wajen taka leda, musamman a tsakiya. Ɗan wasa Pedri gwani ne shi ma, kazalika ɗan wasa Jude Bellingham gwani ne a wajen taka leda a tsakiya. Lokacin da aka fara wannan cece kucin, kawai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su ɗauko wannan su bayyana cewa ɗan wasa Jude Bellingham ga goal nashi, ga assist nashi, gwalagwalan da ya contribution, shi kuwa ɗan wasa Pedri ga gwalagwalan da ya contribution, inda suke bayyana cewa a wajen zura ball, a wajen assist, ɗan wasa Jude Bellingham ya fi ɗan wasa Pedri. Amma fa makamancin wannan abin ya taɓa faruwa da 'yan wasan duniya, ɗan wasa Xavi Hernandez da kuma ɗan wasa Andres Iniesta da kuma ɗan wasa Mesut Ozil, inda wasu dama daga cikin mutane ke kafe hotunan suke bayyana cewa ɗan wasa Mesut Ozil ya fi ɗan wasa Xavi Hernandez da kuma ɗan wasa Andres Iniesta. Lura da cewa ɗan wasa Mesut Ozil ya fi su zura ƙwallo a raga kuma ya fi su bayar da taimako a zura ƙwallo a raga, yayin da ɗan wasa Xavi Hernandez da kuma ɗan wasa wato Andres Iniesta gaba ɗaya sun fi ɗan wasa Mesut Ozil wato buga wasanni. Duk da ƙarancin wasannin da Mesut Ozil ke ya buga, ya fi su zura ƙwallo a raga kuma ya fi su bayar da taimako wajen zura ƙwallo a raga. Kuma kazalika idan ba ku manta ba, ɗan wasa Xavi Hernandez ya lashe kofin duniya, ɗan wasa Andres Iniesta shi ma ya lashe kofin duniya, kazalika ɗan wasa Mesut Ozil ya lashe kofin duniya. To amma abin tambaya anan, idan an ce Mesut Ozil ya fi ɗan wasa wato Xavi Hernandez da ɗan wasa Andres Iniesta wato ƙwarewa a wajen taka leda, hakan ke nufi da cewa ɗan wasa wato Mesut Ozil ya fi ɗan wasa Toni Kroos, ya fi ɗan wasa Luka Modric, domin kuwa ya fi su zura ƙwallo kuma ya fi su bayar da taimako a zura ƙwallo a raga. Kuma kofin duniya, ɗan wasa Mesut Ozil yana da kofin duniya, kazalika ɗan wasa Toni Kroos yana da kofin duniya. Don haka za a iya cewa ɗan wasa wato Mesut Ozil ya fi ɗan wasa Toni Kroos. Haka idan ana magana ɗan wasa na tsakiya, ba wai za a yi magana ne game da assist nashi ba ko kuma wato ƙwallon da ya zura a raga, kawai za a yi magana ne game da creating chances da kuma irin contribution da yake baiwa team lokacin da ake taka leda. Amma kamar yadda na faɗa a farko cewa ɗan wasa Jude Bellingham da ɗan wasa Pedri suna da bambanci ma akan yadda suke taka leda a tamaula. Ta wani ɓangaruka ɗan wasa Jude Bellingham ya fi ɗan wasa Pedri Gonzalez ƙwarewa, kamar irin su defense, domin ɗan wasa Jude Bellingham ya fi ɗan wasa Pedri Gonzalez ƙwarewa a wajen defense, kuma ko kai ɗan Barcelona ne ka san wannan magana gaskiya ce. Ko creating chances, ɗan wasa Jude Bellingham gwani ne wajen creating chances, kazalika shi ma ɗan wasa Pedri Gonzalez shi ma ƙwararre ne wajen creating chances. Ta ɓangaren mayanka gaba ɗaya in wasan kowannensu ya kasance yana da skills, shi kuwa ɗan wasa Jude Bellingham ya fi ɗan wasa Pedri ƙarfi, kuma ƙarfi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata a wajen ƙwallon ƙafa. Idan ɗan wasa yana da ƙarancin ƙarfi a ƙwallon ƙafa, to tabbas an tsere masa a ta wani ɓangare. A taƙaice dai ɗan wasa Jude Bellingham ya fi ɗan wasa Pedri a ta wasu ɓangaruka, kamar irin su bayar da assist a zura ƙwallo a raga da kuma zura ƙwallo a raga da kuma defense wajen karewa kar a zura ƙwallo a raga a gida. Kazalika ya fi shi ƙwarewa wajen gudu da kuma fidda passing a cikin lokaci ƙalilan. Shi kuma ɗan wasa Pedri barazana ne a duk lokacin da yake riƙe da ball, hankalin mutane a tashe yake, domin komai zai iya faruwa. Lokacin da duk yake riƙe da ball zai iya haifar da mummunan sakamako. Amma fa a bisa wannan gaɓar sharhin da na yi, tsakanin waɗannan 'yan wasan biyu, wani ɗan wasa ne kuka ga ya fi ƙwarewa a wajen ƙwallo? Amma fa ban da son kai. Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.